Isra'ila ta ce za ta yi tattaunawar sulhu da Lebanon. Jagoran 'yan adawan Taiwan ya gana ko kuma ta gana da shugaba Xi Jinping na China. Ƙasar Djibouti na zaɓen shugaban ƙasa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya umarci majalisar mato ministoci da su gaggauta fara tattaunawa ta kai tsaye da Labanan. Bukatar tasa na zuwa ne a wani abin da ya ce Labanan ɗin na neman ta fara tattaunawar sulhu da Isra'ila. Netanyahu ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali ne akan yadda za a magan wato za a kwance ɗamarar ƙungiyar Hezbollah. Kamar sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, Labanan bata amince da Isra'ila a matsayin ƙasa ba. Kuma tuni ƙasashe da dama ke Allah wadai da harin bama-bamai da Isra'ila ta kai kan Labanan a ranar Laraba, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 300. Ana kuma nuna fargaban hakan zai kawo cikas ga yarjejeniyar tsakaita buɗe wuta da aka cimma tsakanin Amurka da Iran. Ko da yake Amurka da Isra'ila sun ce babu ƙasar Labanan a yarjejeniyar. Jami'ai na cewa ƙasashen Amurka da Iran na shirin gudanar da wata tattaunawa a birnin Islamabad domin kawo ƙarshen rikici na yankin Gabas ta Tsakiya. A tattaunawar da Pakistan ke shiga tsakani, masana na cewa gwamnatin Beijing ta taka muhimmiyar rawa a bayan fage. A cewar wasu majiyoyi, China ta taimaka wajen ganin an yi tattaunawa kuma wato za ta iya buɗe wato wani sashi na samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Wani babban jami'in Pakistan ya ce a daren da aka tsagaita buɗe wuta, al'amura sun yi matuƙar dagulewa, sai dai kuma China ta yi hoɓɓasan shawo kan Iran ta amince da yarjejeniyar. Tattaunawar da aka shirya dai ta haifar da kyakkyawar fata na kawo ƙarshen yaƙin da ya ci rayukan dubban mutane da kuma durƙusar da tattalin arzikin duniya tun bayan da Isra'ila da Amurka suka kaddamar da hare-hare a ranar 28 ga watan Fabrairu, kuma Iran ɗin ta mayar da martani. Shugaba Xi Jinping ya ce jagorar 'yan adawar Taiwan Cheng Li-wun ta jaddada yaƙininta kan makoma ɗaya da China da Taiwan suka sa a gaba, a yayin wata ganawa da suka yi da ita a birnin Beijing. Bangarorin biyu sun ce barakar da ake samu da ke haddasa rarrabuwar kawuna a tsakanin China da Taiwan na kan hanyar ɗinkewa. Tuni dai ziyarar ta jawo cece-kuce a faɗin Taiwan, inda masu adawa da manufofinta ke ganin wato ke ganinta tana nuna zaƙewa kan wato manufofin Beijing fiye da kima. Tun dai a shekarar 2016 ne gwamnatin China ta dakatar da duk wata hulɗa da manyan masu faɗa a ji da a siyasar Taiwan bayan da jam'iyyar Democrat ta yankin ta yi fatali da kasancewar Taiwan ɗin a ƙarƙashin ikon wani ɓangare na ƙasar Sin, inda ta ƙara karkata akalarta ko kuma alaƙarta da Amurka, lamarin da ya kai ƙasar ga gudanar da gagarumin atisayen soji a tekun yankin a wani mataki na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Myanmar Aung Hlaing ya ce gwamnatinsa za ta fuskanci manyan ƙalubale a ƙasar, a don haka ne ke neman taimakon ƙasa da ƙasa da ma ƙara yauƙaƙa alaƙa da ƙasashen kudu maso gabashin Asiya. A jawabinsa yayin da yake shan rantsuwar kama aiki, ya ce babban abin da gwamnatinsa za ta saka a gaba shine tabbatar da dimokuraɗiyya da kuma samar da zaman lafiya, yayin da zai gayyato masu zuba jari a ƙasar daga ƙetare da ma inganta harkar noma. A makon da ya gabata ne dai majalisar dokokin ƙasar ta zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa tun bayan da ya shugabanci majalisar mulkin sojin ƙasar na tsawon shekaru 5 a ƙasar da ta sha fama da rikici. Sai dai kuma masu sukan lamirin gwamnatin sa da ma ƙasashen yammacin Turai sun ce an tafka maguɗi ne a zaɓen domin ci gaba da zaman soji akan karagar mulki a matsayin mulki na farar hula. A wannan Juma'ar ce shugaban Djibouti Umar Guelleh ke neman wa'adin mulki na shida a babban zaɓen ƙasar da za a gudanar, inda kuma yake fuskantar adawa mai rauni. Shugaba Umar ya buƙaci wato ya shugabanci ƙasar ne mai yawan al'umma kimanin miliyan 1 na tsawon shekaru 27. Akalla mutane 265,000 ne suka cancanci yin zaɓe a ƙasar. Shugaban da ke da ƙarfin iko a ƙasar na takara ne da Muhammad Farah Samatar na jam'iyyar CDU da bata da kujera ko ɗaya a majalisar ƙasar.
Ko a zaɓen shekarar 2021, Gele mai shekaru 78 ya lashe kashi 97 na ƙuri'un da aka kaɗa sakamakon jam'iyyun adawa sun ƙauracewa zaɓen. To labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji cewa a Nijar ƙungiyoyin fararen hula a Agadas na wayar da kan jama'a kan illar wato kamfanonin haƙo ma'adanai a yankin, musamman ma ga lafiyar mutane. Ita kuma hukumar lura da sufuri ta wato da kiyaye haɗura ta Ghana ta haramta amfani da motoci ƙirar Toyota Voxy a wani mataki na rage haɗura a ƙasar. Amma mu fara da Najeriya. Mutane da dama ne daga wasu garuruwa a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara suka tsere daga gidajensu sakamakon fargaba na irin halin ko kuma harin ramuwar gayya daga 'yan bindiga. Mata da ƙananan yara na cikin mawuyacin hali sakamakon barin garuruwan nasu, kamar yadda za a je a cikin rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Rahotanni daga yankin sun bayyana cewar mazauna garuruwan sun yanke shawarar barin gidajensu ne domin neman mafaka a wurare mafi aminci bayan wani samami da jami'an tsaro suka kai kan 'yan bindiga, inda suka kashe sama da 50. Daga bisani kuma mazauna yankin suka ce jami'an tsaro sun ƙaurace ma yankin, abin da yasa suka shiga fargaba don gudun kada 'yan bindigar su huce kansu su yi musu harin ramuwar gayya, kamar yadda wannan mutumin da abin ya shafa ya ƙarin bayani.
To gaskiya kan mutane na cikin tashin hankali, cikin mawuyacin hali ma. Tunda jami'an tsaron da aka kai gaba ɗaya sun wace ki. Mahaifiyata ta kira da ce lalle gari ya wace, ba mota ba mashin, duk wanda haga ya ɗauko wani sai ƴan uwan shi kaɗai yake ɗauka, wani ma ƴan uwan nashi dole ma sai ya musu dan bai iya kwashe su. Na ce mata to zama bai ganna ba, gani nan tahi. Na buga mashin na je na ɗauko ta da ita da wasu yara guda biyu da ƙawatar da suke tare da ita, na ɗauko ɗayanta na zo na kawo su kuce da na koma. Sannan na juya kuma na ɗauko ƙaunata da ɗayanta guda biyu na dawo na koma. Sannan na koma na ɗauko wata ƙaunar babanmu ita ma da yaranta na sauke kuce da na koma. Sannan na koma yanzu na ɗauko kishiyar nan da ɗayanta biyu da ita na goyo ta, sannan na kawo ta ita ma kucere.
Wannan fargaba ta sa mutanen neman mafaka ɓangarori daban-daban, abin da Jamilu mazaunin garin Tsafe ya ce yanzu haka sun karɓi 'yan gudun hijira da dama a gidansu.
Kasancewa akwai wannan fargabar, sai mutane suka fara tururuwa suna barin garin Kuncin Kalgo suna dawowa Tsafe, wasu su Huntuwa, wasu su yi Gusau, wasu su tsaya ma Bilbis ko Kuceri, wasu za su suna zuwa Yankara. Gidanmu ma akalla nan family house ɗinmu su garin gaskiya akalla mun karɓi tsakanin mace da ƙananan yara akalla za su kai 150 zuwa 200.
Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara ta ce magana a ce jami'an tsaro sun ƙaurace wa yankin baki ɗaya akwai farfaganda. Yanzu haka akwai jami'an tsaro kuma za su ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma, kamar yadda Ahmad Dan Manga mai ba gwamnan jihar ta Zamfara shawara ya ƙarin bayani.
Jami'an tsaro na wurin nan tsakanin na soja da DSS da Hunters, JTF duka suna wurin. Babu wani abun da ya ja baya daga gwamnati ta ce ta karya ga abun da ya faru. Illai nasara ce kuma za mu ci gaba da neman ta ga Allah.
Wannan lamari da ya sake nuna irin barazanar tsaro da al'ummar karkara ke fuskanta a jihar Zamfara, inda mutane ke rayuwa cikin tsoro da fargaba ba tare da tabbacin samun kariya ba. Duk da nasarar da jami'an tsaro suka samu na kashe 'yan bindigar sama da 50, amma dai janye wasu a yankin ya ba al'umma cikin rudani da fargabar harin ramuwar gayya. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To har yanzu dai muna a tarayya ta Najeriya, inda masana harkokin lafiya ke ci gaba da nuna damuwa kan yadda ake ƙara samun masu ɗauke da cutar sankarau a wasu jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, lamarin da ke zama babbar barazana ga kiwon lafiyan al'ummomin yankin, musamman ma mata da ƙananan yara. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana na cikakken bayani a cikin wannan rahoton.
Dama dai a irin wannan lokaci ana samun yawaitar wannan cuta ta sankarau saboda yanayin zafi da kuma yadda ake samun cunkoson mutane da ke kwanciya a wuri ɗaya ba tare da wadatacciyar iska ba. A jihohi irin su Gombe da Borno da Yobe, jami'an lafiya sun ce ana samun yawaitar masu fama da alamomin cutar, musamman a tsakanin yara da matasa.
Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan kula da harkokin lafiya na jihar Gombe, ya tabbatar da bullar wannan cuta a wasu yankunan jihar.
Na farko, wata yarinya mai shekara 13 da safe kawai ta tashi da zazzaɓi, sanɗarewa wuya, a ranar ta mutu. Da yamma wani ya mutu, washe gari wani ya mutu, sai suka garzayo suka gaya mana yadda suka mutu a ƙanƙanin lokaci, zazzaɓi mai tsanani, sankarewan wuya, daga sumewa sai mutuwa. Wannan shi ya sa mu kuma muka zabura muka tafi wayannan garuruwan. Mun samu mutane kamar 37 da mu muka gansu da kanmu, muka ɗabi samfur a kan mutum biyar, muka tura inda za a yi gwaji a dawo da sakamako.
Al'ummomin jihohin kamar Zainab Mustapha sun nuna damuwa kan yadda wannan cuta ke ƙara yaɗuwa duk da matakai da hukumomi ke ɗauka wajen yaƙi da cutar.
Cutar sankarau abu ne wanda har a yanzu haka yake ci gaba da ɗaga mutane hankali, musamman irin wannan lokacin na zafi, lokacin da yake yawan faruwa ne. Duk da cewa hukumomi na iyakacin ƙoƙarin su wajen bayar da wato rigakafi ga wannan cuta, muna so su ƙara ƙaimi kuma mutane ma su ci gaba da kiyayewa.
Malam Nasiru Musa, wanda aka fi sani da Dr. Nasif, wani jami'in kiwon lafiya ne.
Akwai zafi mai tsanani, sannan ita wannan ƙwayar cuta kuma ta fi rayuwa inda ake yin zafi, saboda haka kasantuwar zafi mai tsanani sai sa muke tsammanin haɗarin kamuwa da ita.
To kowane matakai ya kamata a ɗauka a irin wannan yanayi?
Na farko dai shine a ɗauki rigakafin wannan cuta ɗin, a wayarwa mutane kai, a guji cunkoso ɗin, sannan kuma in za a kwanta a ɗaki a bubbuɗe wunduna saboda a samu isasshen fitan iska da shiga.
Hukumomi dai sun ce suna ɗaukar matakai da suka kamata na ganin an shawo kan yaɗuwar cutar, kamar yadda Dr. Habu Dahiru, kwamishinan kula da lafiya na jihar Gombe, ya bayyana.
Dama mun san a wannan wata muna tsammanin sankarau, a wannan wata muna tsammanin sharatuwa. A shekara mun san me yake faruwa a kowane lokaci. Shi mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya kowane wata 4 yakan ba mu kuɗi na musamman da za mu sayo maganunuwa mu ajiye, ba sai in ciwon ya tashi mu so mu zuwa nemowa ba.
Masana harkokin lafiya suna danganta wannan matsala da sauyin yanayi. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a jihar Agadez da ke arewacin ƙasar ƙungiyoyin farar hula ne ke wayar da kawunan jama'a illar da kamfanonin haƙo ma'adanai a yankin ke haifarwa akan sha'anin kiwon lafiya da na muhalli, inda suka gudanar da tarukan tattaunawa da masu ruwa da tsaki. Daga Agadez ɗin wakiliyar Tila Amadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyoyin fararen fula masu kare hakkokin jama'a na Agadas a ƙarƙashin ƙungiyar Agarman sun yi babban muhawara mai taken tasirin haƙar ma'adinai da kuma matsalolin shiga jama'a, dabbobi da muhalli. Muhawarar da ta haɗa al'umma da masana fannin aikin tono arzikin ƙarƙashin ƙasa. Wannan kuma don faɗakar da al'umma a lokacin gana sake gina ƙasa. Almustapha Alhassan, masani fannin kariyar muhalli da ya ja ragaman muhawarar, cewa ya yi.
Akwai Somida da wannan na Taza ko shine na Azeli, ya kamata kar a bar su su yi abin da Somaïr da Cominak ta yi. Gaskiya abin bakin ciki na tsakaninmu da Somaïr da Cominak, an yi wannan abubuwan ba tare da an doki matakai waɗanda suka kamata. In akwai na kasanmu na nayani, akwai na ƙasashen waje. Shi kuma haka na aka ce inda babu na kasa na waje ya kamata a kawo nan. To wannan duka ba abin da aka yi, an zo an bata ruwa, an zo an bata iska, kuma ba na kwana biyu ba ne, miliyar miliyar na shekaru za a yi ana bata lahiyar mutane, ana bata ruwa, ana bata iska.
Sai dai al'umma arewaci a yanzu hakan na ci gaba da fuskantar matsaloli sanadiyar aikin tonon arzikin ƙarƙashin ƙasa da jihar Agadez ta shiga fiye da shekaru 50 da suka gabata, wanda suke ganin in ba a yi a hankali ba za a koma 'yar gidan jiya, in ji Abu Bilalan, wanda aka sani da sunan Obe mai gari kuma ɗan ƙungiyar horar hula.
Wancan gwamnatin Somaïr muna da 32%, wagga bata kai ba 20% wadda ake tunawa. Kenan har yanzu muna ciki. Ya kamata refondation kinnan a rihe komai da komai, a zo a yi shawara ya ne aikin zai ta mu ba da ra'ayinmu bayan da aikin zai ta. Bidije kin da gare su, in mun tattara mu biyu ko uku ko mu biyar ko mu 10, sai mu yi shi mu sai da mu wanda yake so.
A cikin yarjejeniyar da aka sa hannu kanta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa na dangane da haƙo sinadarin ƙarfen uranium, akwai batun aikin da ya rataya akan kamfanin na ƙasar Faransa bayan rufewa, batun kuma da ke kwangaba kwan baya a yanzu hakan, in ji Almahadi Sidi, memba ne a ƙungiyar farar fula ta Koskraza.
Jancen shine aka doko tunda Yanzu kun san da dai tun da aka yi événement kin 26 juillet, yau dai Orano ta sai da aiki. To muna cikin ga kwatanta musu kin cewa wannan wuri shine babban matsalar da za su kawo kansu. Paske déjà a can inda a ce abi gaskiya ne, ya kamata akwai operation da ake cewa a premin bayan cin an fidda arzikin kasa, me ya kamata su abin kamfanonin ne kamata yi sun sai da shi cikin wurin nan ma kenan an lura akwai takin haki wanda aka yi cikin region kin Agadez. Bancin shi sai da aikin ma yanzu kun saurari conference kin ya ce mana har yanzu ga abin da a disposition kin da aka doka ana tsoron ma aikin ya koma baya. Kenan ya kamata a ce an tashi an yi sayin daka don a samu kuma a maido mutanen na inda ya kamata duk a kai karasu a kai su.
Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Niger.
To rahotannin dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafin shirin ya dora, ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da Amurka da Iran suka kulle yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta makonni 2 da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ya nemi durƙusar da tattalin arzikin duniya, ana ƙila wakala kan yadda sulhun da ɓangarorin biyu za su yi zai ɗore. Shin ta waɗanne hanyoyi ne za a yi wa tufkar hanci? Waɗanne sharuɗa ne za su iya hana ruwa gudu idan Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila sun cimma matsaya? Maudu'in da za mu tafka muhawara a kai kenan a shirin ra'ayin malamai na wannan mako.
To da fatan za a kasance da mu a ranakun ƙarshen mako. Har yanzu dai muna a Jamhuriyar Nijar, inda yayin da ake dakon shigowar damina farashin abincin dabbobi ya fara tashin gwauron zabi a kasuwanni. Ga rahoton wakilinmu na Tawa, Isuhu Mamman.
Karancin ruwan sama da aka samu da barna daga kwarin dango haɗi da wutar daji a shekarar bana na daga cikin wasu dalilan da suka kawo tashin goron zaɓen farashin dabbobin, musamman a daidai wannan lokacin. A kasuwanni farashin dusa da guriya da sauransu na hauhawa sosai. Alhaji Iyo Akai mai sana'ar abincin dabbobin ne, ya kuma ba da farashin su a yanayin da ake ciki.
Ko da sabana tan guda jika 100, to yau an waye gari tan guda jika 230, sako guda jika 11.5. Ita kokowa farko abin da aka so da 13,000 buhu mai allo, to yau an waye gari 21,000 ƙasa. Kulikulin guda shi ko abin da aka saida shi jika 9, mai kilo na 35 zuwa 40 babu. Akwai mai kilo 50, shi ana saida shi jika 13.5. Shekara wadda ta wuce jissa da kuwa duk ba su hau ba, amma shekarar bana duk sun hau.
To a yayin da ake samun farashin abincin mutane na yin ƙasa warwas, abincin na dabbobi na wuyar samu a waɗansu guraren, abin da ke tsawwala farashinsa. Hakan ne yasa da dama daga cikin masu kiwon dabbobin ke mai da hankali ga karmami, 'ya'yan itatuwa da sauransu domin neman sauƙi, la'akari da sassaucin farashin su a kasuwanni. A cewar Sha'ibu Basharu, wani mai saida su.
Ca da kara har yanzu da sauƙi kamar bara nan. Tunda kan cewa kana saya dala 100, 120, wanda abba ka sai shi 150. To su kara ga suna ana samu 120, inda sun kai tsada 150. To ka gani su suna da sauƙi. Abin da ya ka cinukansu saboda disa ta yi tsada, kowa ta yi tsada, ƙiƙai ya yi tsada, gawo ma shina da tsada. To shi yasa dole na he ka gama da ca da kara sa'an nan kiyon ka zai yi abki.
Babu shakka wannan yanayin na zaman wani ƙalubale ga makiyayan, inda tuni kungiyoyinsu suka nuna damuwarsu, irin su Amfen, wata ƙungiyar makiyaya ta bakin shugabanta Abdallah Izbun, a matakin ƙasa baki ɗaya.
Akwai matsala ta sharar kaya bana na abincin dabbobi daga dussa da kara da karmami da turtur sauransu. Saboda mi mutane sun dawo sayen su. Kara da shawa ta dabbobi bai kamata ya zamanto ana kallo ana share su ana tai da su. Saboda karan nan da shawa wannan wanda a tsakanin gonaki da wanda bai cikin tsakanin da gonaki shi na dabbobin Nijar suka rayuwa da shi. Idan ana sharan shi ana maida shi sana'a, to dabbobi babu shawan da za su ci. Kenan ita dabbar da akwai dole sai an nemo mata kara ko daga da wata kasa ko dusa ko daga wata kasa. Kenan masala ta faru, to shi ne ya kawo wannan sharan kaya.
A dai wasu lokutan gwamnatin na kawo sauƙi ga makiyayan ta hanyar sayar da abincin dabbobin da farashi mai sauƙi a wani matakin tallafi. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai Ghana, inda hukumar kula da wato sufuri da ma kiyaye haɗura ta ƙasar ta fitar da wata sanarwa inda ta haramta yin amfani da motoci ƙirar Toyota Voxy wajen sufurin kasuwanci da nufin rage rayukan, wato laƙume rayuka da ma rage haɗura. Daga Kumasi wakilinmu Yusuf Abdulganiyu Inshola ya aiko da ƙarin bayani.
Hukumar ta ce motar ba a ƙera ta domin dokan fasinjoji na kasuwanci ba. Motar tana da haɗarin tsaro, musamman idan hadari ya faru. Rayuwar fasinjoji na cikin haɗari. Muhammad Hashimiu, jami'in sare-sare na hukumar, ya shaida wa DW cewa motar Toyota Voxy asalin motar ba motar sufuri na kasuwanci ba ne, domin motar ba ta da ƙarfin ɗaukan mutane kai da kai.
Asaliyanta tuƙi ne na hannun dama, wanda idan ta shigo a kasanmu nan Ghana sai a canza shi a mai da shi tuƙi ta hagu. Ma'aikatanmu na hukuman kiyaye hatsari akan hanya ta ɗau mataki a yi bincike a kanta. Bincike ta fito, an kawo report, wato labarin ya ce muna a dakatar da wannan motoci na tuƙi fita wani wuri zuwa ga waje mai nisa. Wannan mota hasaliyanta an yi ta ne ma mutum mai iyali.
Sai dai masana sun ce akwai buƙatar gwamnati ta fito da tsari da zai